Ƙasar Rasha ta mai da mugayen hare-hare bayan hare-haren da Ukraine ta kai mata a guraren tonon manta. Ƙasar Rasha yau ta kai mugayen hare-hare a babban birnin da ƙasar Ukraine, wato Kiev, inda ta yi amfani da supersonic guda 90, kuma kowannensu ya samu target, ya sauka a inda ake so ya sauka. Kuma sannan ta yi amfani da jirage mara matuki na Jamhuriyar Musulunci ƙwaya 600, shi ma kuma ya sauka gabaki ɗaya. Ta yi mata duka, ta yi mata ɓanna fiye da yadda kuke tunani, wanda duka ta yi mata gabaki ɗaya za a iya cewa babu wani ɓangare da wasu gurare wanda wannan hare-haren bai kai bai sauka ba. Ƙasar Rasha dai ta canja hare-harenta, inda da take kaiwa bare ɗin sojoji ko kuma guraren ma'adanai ko kuma guraren kai, bayan dai ta gama mamayewa ga baki ɗaya, dan a cikin kashi 5 na Ukraine za a iya cewa kusan kashi 3 yana hannun Rasha, kashi 2 ne yake hannun Ukraine. To a yau ɗin nan fa ta kai mugayen hare-hare a babban birnin Kiev, kuma ta yi ɓanna sosai, ana tunanin ma an yi asarar rayuka sosai. A daidai lokacin da wasu ƙasashe suke gayyatar Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya kawo musu salon yadda yake kare hare-haren ƙasar Rasha, a lokacin da ƙasar Rasha take tunanin take barin su, take bari, ko kuma suke ganin cewa sun samu wani lago, ya samu wani lago ne yadda zai ya kare hare-harenta. Har wasu ƙasashe ne suke zuwa suke ba da kuɗaɗe, inda suke ba da kuɗaɗe kuma suke ba da kuɗaɗe, musamman ƙasashen Larabawa, suke ba shi Zelensky kuɗaɗe da kuma kayayyakin, da kuma ya zo ya nuna musu salon yadda yake kare hare-haren jirage mara matuƙi na Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙananan jirage. To gashi dai a yau ɗin nan ƙasar Rasha ta ƙare mai tumbur bayan karɓan kuɗin da yi. Ƙasar Rasha ta yi amfani da jirage mara matuƙi, duk da ƙwarewa da ƙasar Ukraine take da shi wajen kare hare-hare, amma yau ta yi amfani da shi jirgi mara matuƙi na Jamhuriyar Musulunci har ƙwaya 600, inda ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ta rabu da shi ne kawai, tana bin sa a hankali ne saboda ba harin za ta yi gadan-gadan ba. Amma a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ƙasar Ukraine ɗin kanta ba za ta iya kare kanta ba, barantana ma har ta je ta kare wasu ƙasashen da suke ta yunƙurin ɗaukan, suke ta ƙoƙarin ɗaukan shi Zelensky ɗin wajen kare ƙasashen su. To fa a yau ɗin nan ta kai musu mugayen hare-haren daga baki ɗaya, ba inda hare-haren jamhuriya, hare-haren Rasha bai kai a cikin ƙasar Ukraine ba, kuma yayi musu ɓanna sosai, duk da ikirarin suna da abin kariya, wato suna da jirgi mara matuki wanda zai tunkari jirgin Jamhuriyar Musulunci ya kare shi. Duk da wannan, duk da irin shirin da suka yi wa Kiev fa, yau ƙasar Rasha ta yi mata tumbur, ta mata mugayen hare-hare, kuma sannan ta jawo ƙasashen Europe, ko kuma ce maƙotansu, da yunkurin wanda suke ƙoƙarin kai musu, suke ƙoƙarin taimaka musu, da cewa to fa ita ma yanzu ta dawo kan gabarta wajen yadda za ta yi ta kare kanta kuma ta kai hari inda take so ta kai. Dama a Ukraine, kun kula, babu birnin da ake ganin cewa birni ne mai aminci wanda ƙasar Ukraine take ganin cewa ta tsare shi, ta kare shi da abubuwan kariya, kuma za ta iya karewa, kuma za ta iya kai hari kamar shi wannan babban birnin Kiev ɗin. To gashi dai yanzu ƙasar Rasha ta yi mugayen hare-hare, duk da ƙasar Rasha ta yi mugayen hare-hare, kuma hare-haren ya yi ɓanna sosai. Kuma me kuke tunani a wannan hare-haren? Kuma a daidai lokacin da suke yunkurin cewa za su kai wa Iran hari a cikin 'yan kwanakin nan, amma sai gashi ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ba ita kanta Ukraine ɗin ba za ta iya kare kanta ba. Kuma sannan in ma suna tunanin cewa sun yi wa Ukraine tsarin da za ta kare kanta, ko da sun koma Jamhuriyar Musulunci wajen yakarta za su samu nasara. To gashi a yanzu ƙasar Rasha ta yi wa Kiev tsirara, kuma ta kai mata har-hare, kuma a yanzu magana da nake muku tana ci gaba da kai musu har-hare wajen yadda take tunanin cewa irin har-haren da aka kai mata na bata mata guraren manta za ta ɗauki fansa, kuma ba za ta sake barin irin wannan har-haren ya sake faruwa ba, kuma sannan za ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma an ce idan har ta ci gaba da kai hare-hare, to fa ƙasar Ukraine za ta zama ba ta da daman, ba inda 'yan ƙasa za suke tunanin cewa an samu tsaro, ba inda shi shugaban ƙasar yake ganin zai samu tsaro kamar Kiev ɗin nan. Amma gashi a yau ɗin nan an yi ragargaza shi, an ci gaba kuma da ragargaza shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, labari daga can cikin ƙasar Iran. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa hukumomin ƙasar Iran sun yi odar waɗannan hasabibban makamman waɗanda ake kira les drones FPV daga ƙasar China. Ku bari mu karanta kamin mu zo mu ci gaba da baku labari. L'Iran importe des drones FPV chinois mortels via la route de la soie pour rendre une invasion terrestre américaine extrêmement sanglante. L'Iran a renforcé ses capacités en matière de drones grâce à une forte implication de la Chine, notamment par l'acquisition de composants pour drones FPV et par l'utilisation des liaisons ferroviaires via les routes de la soie récemment remises en service. L'envoi de milliers de drones FPV prêts à l'emploi spécifiquement pendant un cessez-le-feu est une hypothèse mineure. Il s'agit plutôt Des pièces détachées, des kits d'assemblage locaux. L'Iran assemble une grande partie de ses drones sur son territoire. Wato waɗannan drone da kuke ji ana ce les drone FPV, drone ne masu haɗari wanda ko cikin yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, saboda ƙasar Rasha ce take ƙirƙiro su da kuma ƙasar China. Ko cikin wannan yaƙin ƙasar Rasha ba ta amfani da su sosai, saboda drone ne masu mugun haɗari. Su ba abin da suka sani in ba capacity su je su baza wuta kawai. To su ne ƙasar Iran ta sayo saboda me? Saboda kun san cewa ƙasar Amurka tana kiraye kirayen cewa za ta kai invasion terrestre, wato za ta kai yaƙi ta hanyar ƙasa, ta hanyar sojojin ƙasa, domin ta farmaki ƙasar Iran. To idan Iran ta sayi waɗannan drone, za su taimaka mata sosai, saboda waɗannan drone suna aiki ne da intelligence artificielle, wato inda aka aika su suna iya zuwa su yi detecting enemy, wannan enemy ne, a kai tsaye su bambame shi da wuta. Saboda haka babban ci gaba ne ga ƙasar Iran. Allah ya daga addinin musulunci sama, Allah ya kara ma ƙasar Iran daraja, Allah ya taimake ta. Ku ga mu kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato labari daga can cikin ƙasar Rasha. Bayanan sirri na ƙungiyar NATO ta hango cewa ƙasar Rasha ta ƙirƙira waɗansu sabbin makamai na nukiliya waɗanda suke aiki a cikin ruwa, wato ana charger su cikin wannan jirgin da ake kira les sous-marins. Shi da jirgin sous-marin yana aiki ne a cikin ruwa, a cikin ruwa yake yaƙin sa, a cikin ruwa yake duk abin da ya ga dama, kamar yadda labaran suka zo mun. Les services de renseignement de l'OTAN estimeraient que la Russie développe actuellement des systèmes de missiles nucléaires sous-marins conçus pour rester dissimulés sur les fonds marins de l'Arctique. Ce projet présumé serait axé sur des capacités de dissuasion stratégique fondées sur la furtivité qui pourrait être difficile à détecter ou à intercepter, ce qui suscite de nouvelles inquiétudes en matière de sécurité parmi les responsables occidentaux. Ces informations interviennent dans un contexte de concurrence militaire croissante dans l'Arctique, alors que la Russie, les membres de l'OTAN et d'autres puissances renforcent leur présence stratégique dans la région. Wato, inda ƙasar Rasha ta yi niyyar tura waɗannan makaman wani yanki ne wanda dukkanin ƙasashen duniya masu ƙarfi suna neman su mallaki wannan yanki. Wato akwai ƙasashen Europe, wato ƙungiyar NATO kenan, akwai ƙasashen Amurka da kuma ƙasashen China da sauransu. Amma dai kowa ya san da yanzu duniyar nan ta rabu biyu ne, wato ɓangaren Amurka da ƙungiyar NATO da sauransu. Na kuma China, Rasha, North Korea da kuma ƙasar Iran su ne ɓangare guda da kuma ƙawayensu. To, mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Sannan kuma duk mutanen da suke yaƙi akan gaskiya, Allah ka ba su nasara. Waɗanda suke yaƙi akan shaidanci, kamar yadda muka san su Amurka, su Isra'ila, su ƙasashen ƙungiyar NATO gaba ɗaya, Allah Ubangiji kuma ya karya su. Ga mu da ra'ayin kuma section, Allah Ubangiji samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan ƙasar ta Iran ta shirya mu wannan yaƙin tsawon lokaci. Yau manya-manyan komandodi na ƙasar Iran sun fito su yi jawabi inda suke cewa su a ɓangaren makamai ba su da matsala. Sannan kuma suka ce ba sa buƙatar su yi amfani da makamin Rasha, na China ko kuma na North Korea domin su kai hare-hare su a cikin ƙasashe maƙiyansu. Suka ce makaman da suke riƙe da su sun isa su ba su lokaci su yi yaƙi har shekaru aru-aru masu zuwa. Shi yasa nake gaya muku, duk lokacin da ka shirya mai yaƙi, to za ka yi nasara a cikin wannan yaƙi. Sannan kuma suka ce yanzu ne za su ba duniya mamaki. Duniya za ta gane wace ce ƙasar Iran, sannan kuma wane irin makamman ne ƙasar Iran take ɗauke da su idan Amurka da Isra'ila suka kuskure suka kawo mata wannan hari na uku. Kamar yadda aka rubuta shi. Une source militaire iranienne dit à Tasnim que Téhéran a préparé une toute nouvelle réponse de troisième phase si les États-Unis et leurs alliés attaquent. Selon la source, la prochaine réponse de l'Iran impliquerait nouvelles armes jamais utilisées auparavant, des tactiques plus sophistiquées, opérations régionales plus larges au-delà des fronts actuels. L'Iran dit que les plans sont déjà opérationnels et prêts à être activés immédiatement si les hostilités commencent. Kai, su komai da komai sun ce sun tsara shi, kawai suna jiran ne Amurka ko kuma Isra'ila ta kawo hari. Sannan suka ce duniya za ta gani kola ɓoyi. Eh, duniya za ta gani. Kai, dan Allah Amurka da Isra'ila, ku bi al'amari na a hankali. Iran ta shirya muku, ba yau ne ba, ba yau kuke kai farmaki ba.
Ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila, ƙasashen Europe, ba yau da kuke kai farmaki ba. Ƙasar Iran ta gaji da wannan al'amarin. Na tabbata wannan karon duk duniya, kamar yadda suka faɗa, su ba su iya barazana ba. Abinda suka faɗa shi suke aikatawa. Duk duniya sai ta shaida. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace, sannan kuma Allah ya kare ƙasar Iran. Allah ya ci gaba da yada addinin Musulunci a sama. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci a sama. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya sa.
Jama'a, muna cikin wannan yarinyar da Allah, duk wanda suka ganta, musamman wayanda suke cikin Saudiya, su sanar mana da inda take kuma ko kuma da gidan da take. Da Allah akwai kyauta da zamu yi wa mutum duk wanda ya ganta. Sannan kuma wannan baiwar Allah da kuke gani ba bata ta yi ba. Ina ganin cewa sun yi yarjejeniya da wanda ta kawo ta akan cewa idan ta zo za ta maida mata kuɗinta, kuma akwai 'yan riba da suke ɗaurawa wanda idan suka kawo 'yan hajiyoyi, wannan kuma ba haramun bane. To wannan baiwar Allah an kawo ta, ina ganin dududu watan ta 2 da zuwa ko kuma watan ta 3 ne, ko fara biyan kuɗi ba ta yi ba. Yarinyar nan da yanzu haka ta sa kafa ta gudu, an neme ta an rasa. Kuma kafin a kawo ta an yarjejeniya da iyayenta, sannan kuma haka su ne suka dinga bin wato hajiyoyi nan akan cewa su zo su kawo su, su wallahi za su iya biya ko nawa ne, dare rana safe rana suka dinga musu naci. Amma daga an kawo su, maimakon a haɗa a rufa juna asiri, ki yi haƙuri yanda kuka yarjejeniya, kika ɗau alƙawari, kika lallaɓe ta kawo ki, to ku yi haƙuri ku rabu lafiya. Ko da ma a ce ba za ku rabu lafiya ba, a ce ko ma rabi ku biya. Amma gashi an kawo ki, ko sile baki fara biya ba, kina baki, an je an hure miki kunne, an sace a kin gudu, kin tattare kayan kin gudu, zaki je ki ci gaba da aiki. To ina sanar miki da cewa wallahi wannan matar ba ƙyale ki za ta yi ba, kuma sannan za ta dinga bibiyan ki ne ta kowace hanya. Kuma labarin da zan faɗa miki a yanzu haka, an kama ma'aifinki an rufe, saboda shi yayi sanin da cewa idan kika zo za ki biya kuɗi, kuma ban ga laifin mata ba. Yanzu haka ma'aifinki yana hannunta, an rufe shi, sai kin fito. In ko ba haka ba, ko gonarku ko gidanku ko kuma wani abu naku na gado sai an saida an maida mata kuɗi. Dan ni ma ban ga laifinta ba. Babu yadda za a yi mutane su nemi kuɗi da wahala, ku dinga bin su dare da rana kira, ku dinga kuka, wasu ma har durkusawa suke suna cewa wance ki taimaka mana, Najeriya ba daɗi. Amma ana kawo ku, daga kun sha shinkafa kaza, kun ci laban, kun sha zamzam, kawai sai a zo a hure muku kunne, kawai ku tattare kayan ku gudu, ba a san inda kuke ba. To wannan matan na farko ba za ta bar ki ba, na biyu ba za ta bar iyayenki ba, na uku kuma matar da ta ɗauki amana ta shiga tsakaninku, wato 'yar Borno, 'yar Borno da ta shiga tsakaninku, to wallahi tana nan ta sa malamai a gaba, sai kin fito. In kuma baki fito ba, sai ta aza miki bala'in da ba za ki iya saukewa ba, da ke da wanda suka baki shawara. To muna cikiyar cewa duk wanda ya ganta ko kuma ya ga gidan da take ko kuma ya ga gidan inda aka kai ta, to da Allah gaya mana, mu za mu zo mu kama ta, kuma sannan za mu yi shari'a da waɗanda suka ɗauki nauyinta. Sannan kuma muna tabbatar miki da cewa kina cikin hatsari, kina cikin masifa. A yanzu haka babanki yana hannu a rufe. Babu yanda za a yi mutane su cire kuɗinsu domin ku taru ku rufa junanku asiri, amma daga kun zo sai ku raina mutum ba shi da bai da hankali, sannan ku tattare ku gudu da sunan babu abin da kuka bashi. Dama a ce kun biya rabin kuɗi ne, to dama dama. To a yanzu maganar da nake yi miki, kina cikin hatsari kuma kina cikin tashin hankali, kuma za mu ci gaba da sa hotunanki, za mu ci gaba da bincikanki. Duk inda muka ji an ce ga inda kike ko kuma ga wacce ta sace ki, to da ke da wacce ta ɗauke ki ɗin, wallahi kuna cikin hatsari. Sai kin zo kin biya mata kuɗi, kun yarjejeniya, sannan idan tafiya za ki kama hanya ki tafi. To muna cikin wannan matar, kuma ina sanar miki da cewa 'yan Borno za ta nuna miki halin su na 'yan Borno. Kin san ba ƙyale ki za su yi ba. Wallahi lazim a yanzu hakan nake hana ta, in ta fara yanka miki Yasin ko kuma gewaya miki Qur'ani, wallahi idan baki haukace ba to za ki daidaita. Da gudun kin yi cuta kin tafi nan ki samu kuɗi ki gina kanki, ki gina wa kanki kuɗin haram, to za ki je ke baki samu kuɗin ba, kuma baki gina kuɗin haram ɗin ba, kuma ƙarshe ki zo ki haukace. Kuma a yanzu haka babanki yana hannu. Da Allah ku shawar mana wannan bidiyon kuma da cikiya. Da ma a ce kin biya rabi ne wannan, in kin tafi ba matsala, sai ku je ku yi ta yi. Dama abin da kuka saba yi kenan, ban saba shiga irin wannan ba. Babu abin da ya bani haushi wai a ce kin zo ko sile baki ba mata ba, ta sha wahala, ta cire miki passport, ta biya miki kuɗin jirgi, ta miki visa, kin zo kawai an zo wata kawai ta zo ta karanta miki hauka, kawai kin ɗauki jakar kin gudu kin je ba a san ma inda kike ba. To ki yi ƙoƙari ki fito, shi kaɗai ne zai rufa miki asiri. Ki yi ƙoƙari ki fito. Idan kika ce ba za ki fito ba, na rantsa da Allah za ki sa iyayenki cikin masifa, za ki sa kanki cikin masifa, kuma ƙarshe idan muka ganki za mu ɗauki mataki a kai.